In za ki yi sujada ki ashi, in kin taso sujada ki ɗauki abinki. Ana yi, ba wani abu. Wannan aikin bai lalata sallah, ba matsala gare shi. Haka ne ko goyon yaro kike goye da shi yana ta kuka ya gaji da goyon, kina ruku'i kina sujada yana ta kuka ya tashi kwana, kada a kama sallah haka nan da ke da shi kowa wahalce, sai ki banya goyo sai ki riƙe yaron ki, ki ci gaba da sallah ki kawai. Wurin sujada ki aje don baiwa ai sujada da yaro. Sauran duk ayyukan sallah kina iya yin abinki tare da yaro, kina riƙe da abinki, kina tsaye zuwa ruku'i, dagowa da ruku'i zuwa sujada sai ki aje abinki. In an zo wajen zaman tahiya sai ki jawo abinki ki jingina gefen hannunki dama ko gefen hannun hagu, yana tare da ki. Shikenan ki yi da abin da kike idawa. Ana yin wannan, wannan ya halatta, bai cikin ayyukan da suke ɓanna sallah. Don shi fuqaha suke cewa aiki ɗan kaɗan a cikin sallah bai lalata sallah sai in aiki ya yawaita. To nan malamai sun ƙari juna su sani. Wasu daga cikin malamai sun ce to wannan aiki kan ya yawa, a ce ana ɗauke da wani ana sallah kuma a aje kuma a ɗauka kuma a yi kaza, suka ce ya yawa. Amma dai kaga ba wani abu ne, annabi yayi kuma ba khususiyya bace ba tashi cikin mutane, kuma bai juye ce musu to ni ɗaya ke yin wannan ba. To ana yin wannan ba komai.